بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى بيت الطيبين الطاهرين. اللهم صل على A gurguje da yake akwai program kuma matasa dai sun yi haƙuri ne. Alhamdulillah, muna jinjina. Kun ɗan ji karatukan da aka yi baya ko? To insha Allah. Wa anhu alaihi salam qal wajadna fi kitabi Ali alaihi salam. Imam al-Baqir alaihi salam ya ce a cikin littafin da muka samu na Imam Ali, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi qala wa huwa fi ala minbari. Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana faɗa yana kan minbari. Minbari shine abin da ake hawa ana jawabi, musamman huɗubar juma'a wanda ake a masallaci. Duk kun san minbari, irin abin da muke hawa a tsaya a yi jawabi a kai, to minbari kenan. Wallazi la ilaha illa hu, na rantse da wanda ba abin bauta da gaskiya sai shi. Ma u'tiya mu'minun qattu khairud dunya wal akhirati illa bi husni zannihi billahi. Allah ta'ala ba yakan ba mumini alkhairan duniya da lahira ba sakamakon wani aiki da yake yi sai kyakkyawan zato. Kyakkyawan zaton mutum shi ke sama masa alkhairan duniya da lahira a wajen Allah. Dan kana bauta Allah amma kana mummunan zato ga Allah, to ibada mutum ba ta zuwa ko ina. Kyakkyawan zato ma'ana duk abin da Allah ya maka ka ɗauka cewa Allah ta'ala ya fi ka sanin daidai, ya fi ka sanin abin da ya dace da kai. Sai da kyakkyawan zatonsa billahi warja'ihi lahu, da fatansa ga Allah, wa husnul khuluqi, da kyakkyawan ɗabi'a, kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'u shine mu'amalarka da bayin Allah, ba wanda ke kuka da kai. Idan mutane na kuka da kai ba ka da kyakkyawan ɗabi'a. Haka kuma in ka kawo koken wani kai ma baka da kyakkyawar ɗabi'a. Man qala khalaqan nasu fa huwa ahlakuhum. Wanda ya ce mutane sun halaka ko mutane halakakku ne, to shi ne ya fi su halaka. Allah. Man shaka su'a khuluqi akhar dalla ala su'i khuluqi. Duk mutumin da ya koka da mummunan ɗabi'ar wani, to ya nuna shi ma yana da mummunan ɗabi'a. Domin mai kyakkyawar ɗabi'a shi ke haƙuri da ɗabi'un mutane. Mai haƙuri da ɗabi'un mutane shine mai kyakkyawar ɗabi'a. An lura ai. Wal kaffu an iktiyabil mu'minina, da kuma kamewa daga cin naman muminai. Muminai. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd al-ithm. Masha Allah, muna da hafizai. An lura ai. Muminai, akwai muminai akwai musulmi. To bari mu haɗa duka, duk mu ce musu muminai. Rashin cin naman, me cin naman mumini shine ka ambaci mutum da abin da in kun haɗu da shi baka iya faɗin wannan abun gabansa. Duk abin da ka san in kai maganar wani akai, to in kun haɗu baka iya maimaitawa, to ka yi da shi. Wannan ita ce ka'ida, ku riƙe ta. In ka faɗi maganar da in kun haɗu da mutum zaka iya maimaita ta, to ba yi kai da shi ba. Ko ba lura ba. Ko kuma in kai da shi in ya ji labari zai ji haushi, to ka yi da shi. Amma in ka ji da in kai maganar shi sai ya ji labari sai ya dariya, ya ce wane kenan, alama bai damu ba. Ko ba lura ba. Ka yi da mutum ya zama na labari ya same shi, ya samu damuwa, ka yi da shi. Ko kuma a'a, ka yi da shi amma in kun haɗu ba ka iya maimaita magana ɗin. To shine. Wallazi la ilaha illahu, na rantse da wanda ba kowa sai shi. La yu'adhibu Allahu mu'minan ba'da taubati. Allah baya azabtar da mutum bayan ya tuba. Mutum na aikata ba daidai ba sai ya tuba ya bari, to Allah ba zai kama shi da wannan laifin ba. Ya wuce. Ya wuce. Wal istighfar, kuma yana yawaita istighfari, illa bi su'i zannihi billahi, sai in yana mummunan zato ga Allah. Yana tuba yana zaton Allah bai karɓi tubarsa ba. Yana tuba yana ganin ai laifinsa ma yafi ƙarfin Allah ya fi. Ka gaji yadda Allah, ka mai da Allah ajizi, saboda kana ganin akwai abin da yafi ƙarfinsa ba zai iya yi ba. Shine wannan kenan. Wata qasirihi fi raja'ihi, da kuma takaituwar mutum bisa raja'insa, fata.
Wa su'i khuluqihi, da mummunar ɗabi'a, waqtiyabihi lil mu'minina, da kuma yi da mu'minai. Wannan shi ke samun mutum azabar Allah madaukakin sarki. Wallazi la ilaha illahu, na rantsi da wanda ba kowa sai shi, la yuhsinu dhanna abdun mu'min, ba wani bawan Allah da zai kyautata zato ga Allah, illa kana Allahu inda zanni abdihi almu'mini, a ce na nan wurin zaton bawansa mu'mini, illa bi su'i zannihi, sai da mummunan zaton mutum. Mummunan zaton mutum shi ke sa Allah ta'ala ya azabtar da shi. Kusan wani bawan Allah sai aka suranta alkiyama ta tsaya, ko kuma aka suranta in alkiyama ta tsaya akwai wani bawa da Allah ta'ala zai ce a kai shi wuta saboda ba komai na alhairi tare da shi, bai aikata komai ba. To za a ja shi, mala'iku za su ja shi, a yi ta tafiya, a yi ta tafiya, a yi ta tafiya, yana tafiya yana waiwayi, yana tafiya yana waiwayi. To shine sai Allah ta'ala ce mala'iku ku tsaya, sai ya tsaya. Ku tambaye shi me yasa yake waiwaye yana tafiya, me yasa kake waiwaye kana tafiya? Yace na yi zaton zunubi na da laifuka na da ne ba za su cutar da kai da komai ba, gafara nake zato wajenka, shi yasa na saki jiki ne abin da nake so, saboda na san kai mai gafara ne. Allah ta'ala ce ku dawo da shi, ku kai shi aljanna. Da duniya kai man irin wannan zaton, to da ko hanya wuta ban gwada maka ba, balle ka ji tsoro. Ana son kyakkyawan zato tare da Allah ta'ala. Ko mun laifin ka kakka ɗauka Allah ba zai iya yafe maka ba, amma kuma kar ka saki jiki kai ta saban Allah saboda ka san Allah na da gafara. Wannan shi ne. Li'anna Allah karimun biyadihi alkhairat, don Allah karimi ne, alkhairai a hannun saki. Yastahayi ay yakuna abduhu almu'min qad ahsana bihi dhannahu, yana jin kunya Allah, Allah na jin kunya bawansa mumini kyautata masa zato, thumma yukhlifu dhannahu wa raja'u, sannan Allah ya saba wannan zaton. Allah baya haka nan, Allah baya yin haka nan. Wa raja fa asinu billahi dhanna, ku kyautatawa Allah zato, wargabu ilai, ku kwadayin abin da yake wajensa. Qala Sadiqu alayhi salam, Imam Sadiq alayhi salam ya ce husnu dhanni billahi, kyakkyawan zato ga Allah, Allah tarjuwa illa Allah, kar ka fata kai fatan samun komai sai daga wajen Allah. Ko da kaga wani abu ya same ka, ko wani ya baka wani abu, to Allah ne ya sa shi ya baka. Allah ya sa mai wani abu a zuci, ko tausayi, ko ga ya dace, ganin dacewa, ko wani abu da Allah ya saka mai a zuciya ga ya kamata wannan ya samu kaza, saboda haka Allah ne ya baka. Allah saboda haka Allah za a fara gode mu. Wala takhafa illa dhanbaka, kar ka ji tsoron Allah zai zalunce ka, ka ji tsoron zunubinka. Zunubinka ne zai kama ka, in ka yi laifi zunubinka zai kama ka. Allah bai kama mutum haka ba dalili. Allah. Wa tariqu ila tahsilir raja'i, hanyar da ake bi a samar da yarda Allah, zikir sawabiqi fadlillahi min duna shafi'i. Ta yaya ake gode ma Allah? Ta yadda yake mutum yana nan cikin ni'imar Allah min duni shafi'in, ba wani roƙan masa ba. Waye roƙan maka lafiya? Waye roƙan maka kar ka gani? Waye roƙan maka ƙwaƙwalwar ilimi? Waye roƙan maka hankali? Waye shiga gaba ya roƙa maka wurin Allah? Yawwa, shi ne. To kasantuwan wannan ni'imomin da Allah ya maka ba tare da ka roƙa ko wani ya wuce maka gaba ba, shi yasa ka na farko ka gode ma Allah, kuma kai fatan cewa ba zai ƙyale ka ba. Tunda har yayi maka baka roƙa ba, baka zato, to ko zai baka in ka nema. An lura ai. Wa ma wa'ada min jazili thawabihi, da abin da Allah ta'ala ya alƙawari na kakkabran lada mai kauri, min dun istiqaqin, ba tare da an cancanta ba. Don ibada zaka kasance lada Allah. Kuma an ama bima yumaddu fi daraini min duni sa'alin, da kuma abin da Allah ta'ala ya yi ni'ima wanda zai ba ya muddu, zai ba mutane fi darain, duniya da lahira, min duni sa'alin, ba tare da ya tambayi kowa ba. Wasa'atir rahamati, da yalwar rahaman Allah, wa sabqi hal ghadab, kuma rahama ta riga ya fushi. Inna rahamati sabaqat ghadabi, a cikin hadisul qudsi ko. Rahama Allah ta rigayi fushinsa, sai da aka samar da rahama sannan fushi ya biyo baya. Saboda haka ita rahama ta yalwaci kowa. Wal akhbarul warida fi sa'ati rahmati, hadisai da suka zo dangane da yalwar rahama Allah subhanahu wa akthar min an tusa, sun fa a ƙirga. Wala hajata bina ila dhikra, ba mu buƙatar mu ambace su, li'anna al muhtaja ila tahsilir raja'i, wanda yake bukatan ya tabbatar da raja, man galaba alaihi al khawf, sai wanda tsoro ya ci ƙarfin sa.
Awul ya as, ko yanke ƙauna, ko ya yanke ƙauna, ko tsoro ya ci ƙarfinsa. Wa qalilun mahum, kuma kaɗan ne irin waɗannan mutanen. Mutumin da ya yanke ƙauna daga rahama Allah kaɗan ne. Mutane da yawa ko ma ya mutum zaka yana sa rai ga Allah, ko har da wanda ba musulmi ba zaka yana sa rai ga Allah. Shine wa ammal munhamikuna fi dugyani dhunubi, amma wanda suka yi haza, munhamikuna kenan, wanda suka yi haza suka zarci cikin zunubi, fi dugyani dhunubi wal mughtarruna, da wanda suka rudu bi ma hum fihi, da abin da suke ciki, min al fasadi, na barna, wal hubi, da zunubi, laifi, hu innahu kana huban kabira, babban laifi. Fa akthara abna'i zamanina, mafi yawan 'ya'yan zamaninmu, fala yazdadu sama'uhum laha illa fi dughyanihim tamadiya. Duk sadda kai musu wa'azi, sama'uhum laha, jin wa'azi baya ƙara ko raja'i baya ƙara musu komai sai ci gaba a cikin tamadiyan, shine ci gaba. Wa fi fasadihim fasadan, cikin barna su ƙara barna. Kamar yanzu kaga shi yana magana akan mutanen zamanin sa, shi kuma ya rasu a shekara ta nawa ne? Wajen kusan yanzu dai ana maganar shekarar 300 ko 4 raban shi da duniya, ko 300 ko 4 daidai wannan mudda ɗin shine shekarun mai littafin. To a shekarunsa na baya, bari mu ce 400, kaga kimanin shekara 400 zuwa yanzu, me ya gyaru?